الله سيدنا محمد ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وغير ذي تقى يأمر الناس بالتقى طبيب يداوي الناس والطبيب عليم. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin yardansa da amincewarsa ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, a kuma wannan asbahi mai albarka, wanda yau asbahi ne na Lahadi, kuma kamar yadda muka saba mukan gabatar da karatuttuka. A yau muhadara ne za mu gabatar akan abin da ya shafi aure, yake da alaƙa da aure, a munasaban aure na ɗaya daga cikin 'ya'yan iyaye da muke tare da su a wannan masallaci, shine Alhaji Sa'idu Idris, wanda ya aurar da yarinya a ranar Juma'a da ta gabata. Muna roƙo Allah ya sanya ma wannan aure albarka, wanda yake an yi aure ne na shi Abubakar Yusuf Liriga, sunan angon kenan, sai kuma ita 'yar Alhaji Sa'idu, ita ce Hassana Sa'idu Idris, wanda akan sa QS. Menene ma'anan QS? Quantity Surveyor. Wanda aka abin da ta karanta kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu auren sa albarka, Allah subhanahu wataala kuma ya ƙara jagoranci. A karatun da za mu yi, za mu karatu ne akan akhta wanda suke sha'i'a, kurakurai wanda suka watsu suka yawaita fi mafhumin zawaj, a cikin fahimtar haƙiƙanin me aure yake nufi. Akwai kurakurai da dama da ake aikatawa, wanda yake wasu kurakuran kafin aure ake yin su, wasu kuma bayan an yi auren, saboda rashin fahimtar menene aure, menene hikima na yin aure ɗin. Insha Allah za mu faɗa wasu daga cikin kurakurai gwargwadon abin da lokaci ya ba da. Allah muke roƙo ya mana jagoranci. Zan ɗau gaba ɗaya in yi magana kafin mu je kan abin da ya shafi kurakuran, wanda yake gaban da zan yi magana a kanta ita ce gaba na abin da ya shafi aure ɗin, ta'arifin aure. Menene ake nufi da azzawaj ko kuma annikah? Me ake nufi da aure ɗin? Idan aka ce aure, suna ta'arifin shi akan huwa aqdun, wani ƙulli ne da ake yi, a ƙulla wani alaƙa, a ƙulla wani mu'amala, wanda yake wannan alaƙan, wannan mu'amalan da za a ƙulla, yuhillu li kullin min az-zawjayn, yana halatta ma kowanne daga cikin ma'aurata, ma'ana ɓangarori guda biyu na ma'auratan, yana halatta musu alistimta, jin daɗi, bi sahibihi, da abokin zaman shi. Idan aka ƙulla aure, za ga babu wani mani'i da zai hana, shine ma'ana a zo a zauna a yi zamantakewa wanda yake za a ji daɗi na juna, a samu fahimtar juna, wanda yake aure shi da ke halatta wannan.
Aure akwai hikimomi. Shari'a ta halatta aure saboda wasu maslaha wanda suke manya. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da aure a ayoyi da dama. Haka nan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa akan abin da ya shafi aure. Yanzu idan da zan ce aka kawo wani ayoyi akan abin da ya shafi aure, ko wanda ba su yi aure ba a cikin mu za su iya kawo. Nan alarammomi ne da yawa. A ce kawo dalili akan shar'anci na yin aure daga cikin Alƙur'ani. Malam Rabi'u, a fara da kai, kawo ɗaya. Ba bacci kake ba ko? Eh, bismillah. Akan shar'anci na yin aure, aya guda. Malam Muktar. Eh? To. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin suratul Rum, Malam Muktar ya kawo wannan ayan. Wannan aya ɗaya kenan dalili akan aure. Yana daga cikin ayoyi da ke nuna kudura na Allah subhanahu wata'ala, shine ya halitta muku daga kawukanku, ya halitta muku mata, litaskunu ilaiha, saboda mutum ya samu natsuwa zuwa gare ta, samu natsuwa zuwa gare ita wannan jinsi haka na wanda yake na mace. Sa'an nan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya ƙauna a tsakaninku da kuma rahama. Wa'annan duk suna daga cikin hikam. Ayoyin ta bayyana wasu daga cikin ɓangarori na hikima na aure. Litaskunu ilayha, domin ka samu natsuwa, ka samu sukuni zuwa gare ta. Wannan ana samun sukuni wanda yake duk nau'o'i na sukuni a aure na natsuwa. Galibi duk wanda bai aure ba, duk natsuwan shi kaga akwai tasgaro a ciki, duk natsuwan shi. Wanda ya aure, in dai a ce ba irin jahili ba ne ya faɗa bai san menene abin da ya shafi auren ba, za ga kaga natsuwa tare da shi. Allah subhanahu ta'ala ya mana dacewa. Ina tuna lokacin da nake karatu na diploma a Kaduna Polytechnic, a lokacin na yi aure, ban jima da yin aure ba. Akwai lokacin da wani yake tambaya na cikin abokan karatunmu, wata ran yake cewa, ce, "Malam, amma ka yi aure, kana da aure ko?" Na ce, shi yasa na ga natsuwa. Shi kan ya gashi yana gani abin nan, ka yi aure, ce ashe shi yasa na ga natsuwa. Ce shi da ma ya ga alamun akwai aure. Allah ya mana dacewa. Nan da haka akwai natsuwa da za ga mutum kan samu gurin wannan. Allah ya taimake mu. Sa'an nan aka sanya mawadda da rahma. Banda sakan irin wannan, har da sukuni na abin da ya shafi ciki akan samu aure, akan samu kuma samu wanda bai aure ba, bai da aure, wani lokaci kan shiga cikin matsaloli da dama, musamman irin lokacin damuna. Lokacin damuna, irin ranar da ake tashi da ruwan nan, sai ga na ɗaya kila mai kosai bata samu niƙa ba, mai kosan unguwan da kamu ba a samu niƙa ba, sai a ce bari a haƙura yau, ba za mu a samu kwastomomi da yawa ba. Kaga yanzu ya faɗa cikin me? Sannan da an gama ruwan yana nan zaune, in ma ya daure ya ɗau lema ya fito, sai a ce ba a samu niƙa ba, a yi haƙuri, sai koma gida ya je tagumi. Shi yasa galibi za ga a sakan ana samu natsuwa na ciki, za ga ba za gan shi yana abu. Amma duk wanda bai da aure, galibi za ga akan samu rashin natsuwa lokaci da dama, ko da gurin cin abinci ne.
Shi wani lokaci yakan so ya ɗan buɗe cikin shi, ya ɗan ci gabur domin a toshe wata kafa ta gaba. Yanzu in ya ci yanzu, bari ya ɗan buɗe cikin ya haɗa da na rana, inda safen nan za a yi walima, to bari ya ɗan haɗa da na rana, ko kuma ya za a iya samu ya ɓoye, ya zuba a jihu, ya tafi da su. Allah ya mana dacewa. Wannan kenan. Sa'an nan Allah ya sanya mawadda, ƙauna a tsakaninku da kuma rahama. Wannan na daga cikin hikima na aure. Duk inda babu ƙauna, babu rahama, jin kai a cikin aure, to an rasa wani daga cikin wani ɓangare mai girma, rukuni mai girma daga cikin rukunai, daga cikin hikimomi wanda yake na auratayya. Miji ya kamata ya zama to akwai ƙauna tsakanin, akwai jin kai, tausayi tsakanin shi da matan shi. Matan ma ya zama akwai tausayin mijinta, ya zama akwai wannan tausayin. Ko zamanin jahiliya a wanda kasan tamu, idan aka yi aure akwai hudubobi da ake mata, amma dai za ga akwai wannan ƙauna, akwai rahama ɗin. Za ga za a ma yarinya huɗu ba ta samu ta tsohuwa wanta sha bidi a ta ƙoshi, to ta zauna tana su ne masu mata abin nan, mun ga jiya mun ga yau, yarinya, don da haka za mu miki wannan magana, ki tsaya ki kiyaye zuwa gidan miji, ba ana zuwa ba ne a je a zauna haka. Ki ƙoƙari ki dan samu abin da zaki samu, ki dinga taban shi. Sa'annan kuma namiji ba dan goyo ba ne, dan da haka kada ki yarda idan kaza kaza zai yi, kada ki ce abin nan. In naira 20 zai isa a yi cefane, ki ce ba zai isa ba. Ta abin da za ga an yi abin da yake dinga samu kina adashi. Amma duk a wani lokaci za ga da ko an gama irin wannan huɗu ba, za ga me in aka ji za ga akwai ƙauna, akwai wannan rahaman tsakani. Saɓanin galibi irin yanzu za ga abubuwan sai ga wani lokaci saboda ba a fahimci menene hikima na auren ba, wasu ilimi da ake gani ya yaɗu, amma za ga mata tana fatan ma mijinta ya shiga cikin matsala. Abin da take so kenan. Me dalilin da yasa take so mijinta ya shiga cikin matsala? Eh, to haji malam ya fara faɗin ɗaya daga ciki. Ta fi so ya zama yana cikin matsala saboda kada ya ƙara aure. Dan da ka a dinga cefane da ƙyar, in kaza da ƙyar, sai ya je ya ƙara mana, in ya je ya ƙara. Ba ta san halin namiji ba, wani fatahi na iya zuwa ya je ya ƙara ɗin. Allah ya wanda da kyau. Shi za ga wasu matan in za a yi auren ma za ka suna ta taimakon da nake mishi na janye, ta janye tallafi kamar yadda aka janye tallafin man fetur. Da aka ba tallafi, ba subsidy. Allah ya mana da kyau. Aya ɗaya kenan. A sa'an nan akwai aya, wata ayan kuma. Eh, bari mu bi abin nan. Malam Abdulrahman, kawo aya guda kan abin da ya shafi aure. Na'am. To, ya ɗauko ta daga farko. Wa in khiftum alla tuqsitu fi yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Kaga Allah subhanahu wata'ala cewa idan kuna jin tsoro na rashin adalci tsakanin marayu, a cikin sha'ani na marayu, to ku yi aure, ku auri waɗanda suka halatta a gare ku, waɗanda suka halatta a gare ku, wanda za su faranta muku rai daga cikin mata halattattu. Masna, ku yi biyu, wa thulatha, ko uku uku, wa ruba, ko huɗu, nan ne ƙarshe. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuna jin tsoron rashin yin adalci a tsakanin wa'annan matan, dan da haka adalci ba ku yin adalci gurin kyautata musu ba, ce fawahida, sai ku auri guda ɗaya, aw malakat aymanukum, zalika adna alla ta'ulu. Wannan shine yafi dacewa, shine ba za ku yi zalunci ba. Allah ta'ulu, ba za ku yi zalunci ba. Allah ya mana dacewa. To Wannan aya guda kenan. Malam Ashraf, kawo ɗaya. Na'am. Wannan kama kanka abin nan kenan. Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Wannan aya ce kan aure ita. A aurar da marasa aure daga cikin ku. Ana sai al-ayama su ne waɗanda ba su da aure. Jam'i ne na ayim. Shine man la zawja lahu, shine rajulan kana aw imra'a. Wanda bai da abokin zama, namiji ne ko mace, wannan shine ake cewa shi al'ayim, jam'i shine ayama. To aurar da ayama minkum daga cikin ku, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da kuma nagari daga cikin wannan bayin kuma maza ko kuma bayin kuma mata, su ma aurar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni akan aurar to shi yasa irin wannan za ga aka yi kwamiti wani lokaci na aurar da tazurai. Yana daga cikin ɗabbaka umarnin wannan aya, kamar yadda ake a Kano, aurar da zaura da aurar da abin nan. To duk irin wannan tsarin Allah ya ce wa ankihu da ayama. Saboda inda aka samu tazurai suka yi a unguwa, barazana ne ga unguwa, barazana ne ga zaman lafiya da natsuwa na unguwa. Ga tazurai suna yau, kaman tazurai dama sun yi kama da mazurai. Sunan in ka kalla sunan tazuru, mazuru. To duk inda a ce mutum yake da kaji, sai a samu mazurai sun yawa a gurin kiwon kajin nan, za a samu natsuwa? Eh, mazurai na yawo, kaga ba za a samu natsuwa a unguwan ku. Dan da haka tazuru mazuru suna da kusanci. Wanda ka shafa za ka cewa idan tazurai suka yawa a unguwa, to barazana ne ga unguwan, kamar yadda idan mazurai suka yawa a unguwa, da ka buɗa ka ga mazuru, ka buɗa za ka cewa ne akwai rashin natsuwa a unguwa. To shafa Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Allah ya mana dacewa. Ina gani nan gaba za a yi kwamitin aurar da tazurai ga su Alhaji Sa'idu sai mai kwamiti. Allah ya mana dacewa. Eh, na'am. Sai to wannan wasu daga cikin ayoyi kenan. Akwai hadisai da dama akan aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, duk wanda ya samu iko, ya samu kudura na yin aure, to yi aure. Domin auren nan shine zai zama zai bashi kariya, auren nan shi zai bashi natsuwa, shi zai sa idanun shi ba zai dinga kalle kalle ba. Eh, ya kalle can, ya kalle can, ya kalle can, zaga aure zai zashi abin da shi yana gani jin daɗi yake, alhali jin daɗi ne wanda zai ja mashi matsala. La marhaban bi sururin ja'a bi darari. Eh, shi ne ke cewa ce to wannan kenan. Sa'an nan sai abin da ya shafi manzo Allah yake cewa tazawwajul wadudal waluda, ku auri mata wanda suke ƙaunanku ƙauna, sa'an nan kuma alwaluda wanda take ne wanda suke masu haihuwa. Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Sun zaka aure, yana daga cikin hikima na yin aure shine a samu haihuwa. Duk da yanzu ga wani shi wai in talauci ta mishi abin nan, shi bai so ya haihu, yana neman wanda ba za ta haihu ba ne. Allah subhanahu ta'ala ya mana dacewa. To a gurgurde bari mu shiga cikin abin da ya shafi asba da ake yi a wurin auratayya. Na farko, kafin auratayya, bari mu ɗau wani adadi. Na farko akwai al-i'rad an zawaj. Mutum ga mutum ya juya ma aure baya. Ana ga maganar aure ya ce no, not yet. Ga mutum ya kai shekara 40 bai aure ba, yana nan yana abin nan. Kai shekara 40 bai aure ba. Ina da wanda muke range ɗaya da su, har yanzu ba su yi aure ba. To koyaushe mutum zai auren uku? Za gani wani lokaci rashin abin da mutum ya kau da kai daga auren, ya juya baya kawai daga yin auren.
Wai shi kuma gani yake wayo yake da shi. Da wani ya same ka, ai ka san mu muna karatun boko. Sai ka rasa, in ka kalle shi kuma ya ga cewa karatun bokon bai fi ka ba, amma shi karatun boko kake, ka gani ce ba. Amma ku da kuke karatun islamiyya, ka san dama dole ku yi aure da wuri. Eh, su boko suke. Wato shi ya waye kenan, akwai civilization a tare da shi, abin da yake gani kenan, wanda ke kuma wannan ba civilization ba ne. Ka ɗauko irin wannan abu, rashin wayewa ne, rashin wayo, mutum ya kau da kai daga abin da ya shafi auratayya. A wai saboda ne, saboda shi yana boko, shi yana so ya tsara abubuwa, yana so ya zama well equipped kafin ya aure. Za ka dinga jin turanci da iri-iri mutum na kawo turancin da bai da za ga la asla lahu. Haka nan, "I want to be well equipped kafin in shiga aure." Sai ga mutum ya tsaya na ta wannan abun nan. Wannan yana da matsaloli da dama. Shine irin abin da ya shafi irin wannan, wanda yake za mu haɗa da at-ta'akhur, jinkiri da ake akan aure, shi ma yana daga cikin irin abun nan. Sai ga mutum ya jinkirta zai aure, wannan kau da kai daga auren bilkulliya, mutum ya kauda shi ba zai mai auren ba. Sa'an nan sai kuma akwai ta'akhuri, shi na biyu haka nan akan abin da ya shafi auratayya, mutum ya dinga jinkirtawa, yana jinkiri zai auren, amma yana so ya kai shekaru kaza, bari ya kai 45 kafin ya aure. Daga cikin yin rashin wayo da ke faruwa akan wannan shine aure akwai hikimomi a ciki. Idan mutum ya aure da wuri, za ga sai ga yara sun taso haka nan, ɗan lokaci ga an dinga taimaka maka yara, za ga yaran ka sun taso, kaga kusan ana gani rin kamar tazaran babu yawa. Da ka kalla wani aka kalla ka ce wannan yaro ne, sai ga ana gani ɗanka ne wannan, saboda an gan shi mai ya riga ya girma, ana kallon shekarunka. To sai ga lokacin da idan kai aure, misali a ce mutum ya aure irin kafin shekara 30, yana irin shekaru 20 da wani abu, ɗauka irin shekaru 25 ya yi aure. Idan ya yi aure, ila a shekara guda lokacin ya kai 26, ana iya samun Allah ya azurta su da haihuwa. Kaga ya haihu yana ɗan shekara 20 da haihuwa yana ɗan shekara 26. To a lokacin da zai kai shekara 40, wannan ɗan nashi da aka haifa ko ɗan nashi za ta kai shekara nan kai shekara 14 misali. Kaga a wannan lokacin, a shekara 14 na shi ya riga ya kai 40. Shekara 40 shine ne lokacin da mutum ya kaiwa kamalul quwwa, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Shekara 40, walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kaga wannan lokacin da mutum ke kaiwa abin nan kenan, ganiyan ƙarfi. Ɗanka a lokacin ya kai shekara nawa? Irin 14. A wannan range za kana da ƙarfi da abin da za ka taimaka mushi, saboda irin lokacin da kaga yana tsananin buƙatar taimako a irin wannan lokacin. Ila irin wannan lokacin ya riga yana cikin, yana secondary ko? Eh, to da ya gama secondary dan lokaci haka nan zai shiga me? Jami'a, ko zai shiga high institution. Lokacin kana da ƙarfin da zaka dinga taimaka mishi, in Allah yadda za ga da ƙarfi. Shi lokacin yana da tsananin buƙatuwan taimako. To yanzu a irin wannan lokacin da kai shekara 50, shi yana shekara nawa? Yana shekara 24 a irin wannan lokacin. A irin lokacin Allah yadda za ga ya riga ya samu tamkini, ya riga ya samu dama wanda shi ma zai iya me? Zai iya yunkura ga suna taimakon ka a shekara 50. A shekara 50 kuma kana nan, kana nan dai da ƙarfi ƙarfin ka insha Allah. A lokacin da za ka yi shekara irin shekara 60, ka fara rauni. Shi yana ɗan shekara na 30 da na 34. Lokacin ya ga abubuwa sun fara ne, Shi yanzu ya fara, ya kai matsayin da ya fara taimaka maka in Allah yarda. To amma sai ka ƙi yin aure, ka jinkirta, sai da kai shekara 45 sai kai aure. Idan kai shekara 45, a lokacin da ka shekara 60, lokacin da ka fara rauni, ɗanka yana ɗan shekara na? Eh? Yana ɗan shekara na? Zai zama irin shekara 14 ne. Eh, a'a, ai ba da an yi auren ake haihuwa ba. Aka kallon. Eh, shi ne lissafin. Ai za a ƙara shekara ɗaya misali. Kaga zai zama 46 a lokacin kila za ka samu haihuwa. To kaga zai zama yana irin shekara 20 da nawa? A shekara 14. Kaga a lokacin fa yana sakandare. Kai kuma ka fara rauni. Yanzu yana gama sakandare lokacin nan kila kare ka kai 60 da wani abu lokacin. Irin 67, 60 da ka fara kuma ka tunkara 70. Yanzu lokacin da zai je jami'a ba ka da me sa ka da ga ba ƙarfin da za ka iya taimakon shi. Sai a zauna sai ga an yi mutuwan guzuma ake cewa ko? Ko haihuwan guzuma? Haihuwan guzuma. Sai a yi mutuwan kasko. Da'ufa ɗalibu wal matlub. Shi yasa duk masu jinkirin auren nan ba wallahi ba wayo ba ne. In kana neman marasa wayo in ka samu idan shi kenan. Wani lokaci kuma mutum ya dinga danganta abin da boko, boko hauka ne. Akwai wanda yake sun fika bokon, sun fika komai a boko, dan da kai kila abokan ma kai ba kowa ba ne. Kawai shirme ne da ɗaukan wanka. Za ku wanda makaranta kawai su wanka ne a ta takama a zanzari. Amma an je gurin da za a yi zube, sai ga nan gurin kuma babu kayan. Allah ya mana dacewa. Wannan na daga cikin kurakurai da ake yi, dan da haka yana da kyau mutum ya yi aure shine da wuri, ya aure da wuri. Wannan dan a samu abin nan na shari'a akan wannan. Sa'annan daga cikin kurakurai da ake na mafhum na aure akwai ta'khiru zawajil banat bila mafhuq, jinkirta auren da 'ya'ya mata ba tare da ba tare da wani dalili na shari'a ba, ba wani dalili shari'i jinkirta. Zuwa kana ga mutum yana a sai ishi ta shekara 30 da wani abu, sai ta shekara kaza, shi zai zauna kawai na abun nan, dan da aka bari ta gama ta yi kaza, ta yi kaza, shi kamar jin daɗin kallon ta yake a gaban shi. Wannan daga cikin kurakurai da za ga wasu da wani kuma dan ya ga yana amfana da ita kawai sai ya tsaya. Ta riga ta gama abubuwa tana aiki, ya ce a ai sai na more ta tukun. Dan da kawai zai je aura ma wani, ya je kawai yanzu shi ya gama training, ta je tana samun kuɗi, wani kawai na kwacewa. Tana abin nan sai ga sai ya more ta. To duk irin wannan abubuwan fikira ce da take lalatacciya. Sannan akwai qillatul istish'ar li hikamin zawaj, ƙarancin shine ma'ana ji a jika, fahimta na hikima na aure. Shi yasa za ga wani bai fahimci me hikiman aure ba, wanda yake ko a bayanin mu zaka iya tsintan wasu daga cikin hikimomi. To za ga shi ne zai ga mutum ya tsaya na ta jinkiri, gani yake aure wahala ne, abu kuma masu kallon haka. Yana kallo yanzu ya auro mace, sai ga mutum ya ce ya kwanto kura, saboda cinye mishi duk abin da ya tara. Shi ne abin da yake nufi, sai ya kwanto kura. Ya za ga mutum aka ce wani ya kwanto kura, ga ana nufin ya aure. To wani bai fahimci me hikima na yin aure ba. Hikiman yin aure, daga cikin hikimomi na yin aure akwai menene? Amsa umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar a cikin ayoyi da muka kawo, fankihu ma taba lakum wa ankihul ayama minkum, duk irin wannan da hadisai, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Wannan shine in baka samu dama ba shine aka ce ka ta azumi. Eh, zai ga wani ya ta azumi, azumin mata ishe kaga yana ta shan Lipton. In ka je gun mai shayi kaga an sa kofi ɗaya, an ce a sa Lipton guda biyar Ka bincika za ga tazuru ne, yana karya sha'awa. Lifton guda biyar a kofi guda. Allah ya mana da kyau. Sai ce daga ciki akwai samun lada, akwai lada da mutum zai ke samu aure. Yanzu duk mai aure, duk lokacin da kake ciyar da iyalinka, lada kake samu kuma lada? In mutum bai fahimci wa'innan hikiman ba, ga in yana ciyar da iyali ga mutum na ƙoro. Duk abin da ka sanya a cikin bakin matanka, ka ciyar da ita, ka ciyar da iyalanka, za ka kana samun lada. Amma duk wanda bai fahimci wannan ba, sai ga shi kenan zai ta kawo abubuwa. Wani ba sai ga ya kai ga sai ya gudu ya bar iyalan, ya gudu ya wasu su mutu. Shi bai san Allah subhanahu wa ta'ala ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum, wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Duk bai san wa'ina zai ga mutum ya gudu, shi yana gani shi ne. Allah ya mana dacewa. Dan da haka ana samun lada, ko da a mu'amala na auratayya za ga lada ka samu. Ka riƙe hannun matanka, lada ka samu. Amma in ka je ka riƙe hannun wanda ba matanka ba, eh, zunubi za ka samu. Ko ruƙiya kake yi, sai kai raƙi ne za ka fake da ruƙiya. Allah ya mana dacewa. To sai daga ciki abin da ake samu, ana samun kamewa daga cikin hikima na aure, a samu usulul afaf. Sa'annan daga ciki akwai me? Baqa'un nasl, wanzar da shine ma'ana irin annasl, lineage kenan. Sai a kiyaye nau'i na mutuntaka. Idan babu aure, za ga rayuwa za ta zama wani iri. Yanzu ka samu ɗan akuya, aka haifi ɗan akuya, ka same shi, waye uban shi? In yawo kawai ake, baka san uban shi ba. Amma aure da aure da za a iya gane wannan baban shi ne wani wannan, za ga mutum ya danganta kanshi da nasaba. Amma babu aure haka nan kawai rayuwa ta zama kawai ba a san mun wani ba, a san abin da rayuwa ta zama rayuwa ne wanda yake irin rayuwar dabbobi. To da aure ake samu wannan. Shi yasa yana daga cikin hikima na shari'a, yana daga cikin abin da shari'a ke ƙoƙarin kiyayewa, shine ma'ana akwai daga ciki annasl cikin daruriyatul khams. Akwai menene annasl? Hifzun nasl. Me ya daruriyatul khams? Me na farko? Hifzud din, kiyaye addini. Na biyu, hifzul aql, kiyaye mai hankali. Shi sa shari'a za ta hana duk wani abu da zai taɓa hankalin mutum. Tun ya je wannan abun haka da za ga an hana shi, aka haramta giya, tun ya sha giya da duk irin waɗannan maskirat ɗin, saboda a kiyaye hankalinka. Wannan cikin abu da shari'a ke kiyayewa, yana daga cikin zuriyat khams. Sa'annan akwai hifzun nasl, ko da ba jere ba ka kawo hifzun nasl, shine wannan da muke magana akai, a kiyaye lineage. Sa'annan sai me na gaba? Hifzul mal, kiyaye me? Dukiya. Sai na biyar, hifzul, kiyaye mutunci. Hifzul din, hifzul aql, kaga guda biyu kenan ko? Sai hifzul me? A'a, waje hifzul nasl, hifzul mal, sai me? Annafs ba irba inda ka yi ku fahimci wannan. In ka ce hifzul ird, wannan hifzul aql ko ba inda aka hifzul nafs da yana daga cikin abin da ya zai zama a gaba, yana gaba da wa'incan za mu jero su, shine muka abin nan tsallake su. Dan da aka kiyaye rai da ɗan adam, duk abin da zai zafi a kawo da ɗan adam, zaka shari'a na faɗa da shi. Yana daga cikin hakan wannan su ne daruriyatul khams. Allah ya mana dacewa. Kaga daga ciki akwai kiyaye annasl.
Wannan kenan a gurguje, wanda aka wannan 'yan kaɗan daga cikin hikimomi kenan, wanda yake mun faɗa wasu daga ciki ko a cikin wancan aya. Akwai as-sakan, al-mawadda da kuma ar-rahma. Haka nan akwai daga cikin abun nan ɗin akwai samun husulu ni'matil walad, a samu ni'ima na samun haihuwa. Wannan yana daga cikin abun nan ɗin. Dan da aure ne in mutum ya samu haihuwa, za ga yana zai to babu wani iskali. Eh, amma yanzu a ce mutum bai aure ba, sai a zo a ce ga ɗan shi, me kake gani? Yanzu kamar ba a jima ba muka dinga jan abinci. Malam Huzaifa ya ce a zo a je a ci abinci, an taya shi murna. Ka gani, muka je muka ci kulu wa sharabu, aka haɗa mu kuma da jakunkuna, muka dawo gida, har da guzuri aka yi. To sa'an nan ga man Tahir, ba a jima ba Alhaji Tahir ya ce shi ma a zo gida, duk irin wannan. Amma yanzu dan Allah mutum ya je ya wani cikin shegi, zai zo ce yana gayyata mu aje a ci, zai ce yana gayyata mu aje a ci abinci. Kaga wannan daga cikin abin da aure za ga mutum na jin abin nan, amma ya can haihuwa aka yi, nan ma haihuwa aka yi ko, amma wancan saboda auratayya kaga akwai natsuwa. Za ga abin nan, kana da iyalinka, za ka je gida haka nan ga iyalinka, an san cewa akwai mace a cikin ɗakin, ka rufe ɗaki haka nan ka shiga. Amma yanzu idan aka samu wanda daga cikin tazuran mu nan wata shiga ɗakin ya rufe, yaya? Sai ka ga wata ana karatu, wani ya zo yana tambaya, aka maka Allah, me hukuncin wanda bai aure ba, wata ta zo ɗakin shi kuma ya shiga su rufe ɗaki kwana? Kaga wannan tambaya yana kallon ka, zafin da kai kiyaye. Allah ya mana dacewa. Sai ga ana abun nan din wannan. To wannan yana daga cikin abun nan na aure, daga cikin abin da zaka fahimta akan aure. Sannan kuma yana daga cikin haka na hikimomin haka na shi a samu shine ma'ana usra muslima, samu family wanda yake za ga musulma a irin wannan tun ya abun nan. Sa'annan yana daga ciki za a samu, in ana samun auratai a cikin mutane, za a samu me? Za a samu salama, salamatul mujtama, za a samu zaman lafiya na wannan al'umma, na wannan community. Ba za a sami irin gurɓacewan halaye ba a community din. Mafi yawanci za ga ko rashin hankali mutum in ya ɗan yi aure, aka mashi aure ya gani, sai ga ya ɗan dawo cikin hayyacin shi. Eh, an ce wani an mashi bai ji, yana rashin ji irin, sai iyayen shi aka mashi aure. Da aka mashi aure aka kai gara, dai an yi auren yana jin daɗi. Da ya zo kawai ya ga akwai gara, yana ta jan dafa'i, yana ta jan abinci, sai gara ya ƙare. Sun garan ne ya ƙare, akwai matsala. Sai ji an ce mashi, to yau babu kaza. Tun ana yana ƙarewa, kila mai ne ya ƙare ko wani kaza, ya fara sayan mai. Kaga dai ba a riga an complete abubuwa sun ƙare ba. Aka zo, to yanzu fa babu komai. Sannan ya fita ya yi tagumi, yana tunanin ya za a yanzu ya je ya wani hanya zai je ya samu kuɗi. Kaga na ta fara zuwa. Ce sai ya ga wani ɗan akuya, wani bunsuru, ana ta koran shi. Bunsuru ne, in ya je gurin wannan yana zuwa ya je ɗebo a kore shi, a bi shi da gudu, ya je ƙara zuwa a bi shi. Da ya kalli ɗan bunsuru ya ce, rabu da shi, dan ba a mashi aure ba ne. Duk rashin hankalin da yake, ba a mashi aure ba ne. An ka mashi aure zai rasu. Kaga shi yanzu yana tsere ta guri, idan za a nemi wannan. Yana daga ciki kuma za ga aure yana sa mutum yana haɓaka arziki. Duk wanda ya aure za ga sai mutum ya haɓaka, sai ga arziki ya haɓaka. Wani ne wanda bai da tunani yake gani kamar zai yi abin nan. Yanzu idan za ka yi maganan wanda suka mallaki gidaje na kansu, gwagware kaɗan ne a ce wanda suka mallaki gidajen su haka nan. Yanzu cikin gwagware ta zuriya da suka ƙi yin aure, a ce anguwan nan ka kawo guda 10 wanda gidaje ne ta zuriya ne wanda ba su da aure suka mallaki wa'annan gidaje. Wanda ba haɗa ka da aiki ba? Eh, amma irin masu aure da suka mallaki gidaje, mallakar saka na gidaje, a ce kawo guda 10, sai an fita daga cikin masallacin nan. Eh, Ko guda 100 aka ce kawo, a nan za ka rubuta su. Amma shi wancan aka ce ka dinga tunani.
Ko an samu za ka ga biyar ƙila sun san wani.
Eh, wanda ba suke abin nan ɗin ba. Eh, amma da za a ce kawo ka ne, mutane dinga tunani, ya dinga tunani, kai, wai Mala Ashraf hanya yana da gida. Sai ga wata wani tunani kan yana da kai, ba tunani ba. Dan ka rubuta sunan shi a zuwa ce maka bai da gida, kai ƙarya. Eh, sai Malam Muktar shi wannan gidan gidan shi ne. Shi kai, gaskiya ba fahimta. Za ka duk ana ta tattaunawa. Allah ya mana dacewa, Allah ya taimake mu. Wanda haka yana daga ciki a samu wannan shine aure na haɓaka arziki. So da yawa za ga wanda mutum zai aure kaga bai da wani abu na sosai, amma in yi auren kuma sai ga buɗi, sai ga abubuwa da ta buɗa, abubuwa da ta buɗa, kaga Allah ya ta mishi buɗi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi. Allah zai wadata mutum daga abin da babban abin da ake so ka fita ka nema, kuma ya zama cewa kana da kyakkyawan niyyar, tsarkin niyya, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. Allah ya mana dacewa. Sa'annan shine wannan da muka yi magana akai, shine usulu gina wa intifa'ul faqr. Ana samun arziki kuma a kore mai abin nan da korewa haka nan na talauci a cikin aure. Wannan na daga cikin hikimomi a gurguje. Abin da nake so mu ƙara shine abin nan ɗin akan wannan, akwai wani hadisi wanda ko Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin tafsirin shi, gurin tafsirin in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, shine thalathatun thalathatun ala Allah aunuhu. Akwai aji na mutane guda uku wanda yake taimakon su haka na Allah subhanahu wataala ya daura gaba da taimakon su. Allah subhanahu wataala ya daura, ya wajabta ma kanshi taimaka ma wa'annan ajin na mutane uku. Na farko, annakihu yuridu al-afaf, wanda zai aure yana son kamewa ne, sai so je fada cikin banna, cikin alfasha, cikin zina, sai aure zai yi haka nan domin kamewa, saboda tsoron Allah ya kame. To Allah subhanahu wataala sai ya taimake shi. Sa'annan wal mukatabu yuridu al-ada, da kuma bawa da aka rubuta mashi fansa yana neman yadda za a iya biya ya zama hur, ya zama da mai yanci, Allah zai taimake shi. Wal gazi fi sabilillah, da kuma mai yaƙi a cikin tafarkin Allah, wanda za ga shi yaƙi yake. Wannan hadisin Imam Ahmad ya fitar da shi, haka nan Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin da Imam Nasa'i da Ibn Majah daga cikin hadisin Abu Huraira. Imam Tirmidhi yake cewa hadisu hasanun sahih. Allah ya mana dacewa. A gurguje saboda lokaci ya riga ya ja a akan wannan, zan ƙara guda ɗaya sai mu tsaya akan shi. Daga cikin kurakurai da ake kafin aure shine illatul inayati bi ikhtiyari zawja as-salihah, ƙarancin mutum ya ba da kulawa karan gurin ya zaɓi mace ta gari. Kamar zuciyanka tarbiyyar da idan ka gama ta gari ba ne, ko ka fara zuwa ka ce baka ka janye. Wannan daga cikin abin da ya kamata abin in ba ka mutum zai samu matsala. Dan da ka duba ka ga abin nan din, in kai mutumin kirkin ne ba, amma dama ba mutumin kirki ba ne, ƙwarya ta bi ƙwarya. Al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Munanan mata na munanan maza ne dama, sai ga sai haɗu. Munanan maza su ma dama na munanan mata ne. Sa'annan tsarkakakkun mata na gari na tsarkakakkun maza ne, tsarkakakkun maza kuma tsarkakakkun mata ne. Za a ƙwarya ta bi ƙwarya. Allah ya mana dacewa. Za ga mutumin banza in ya ga wata ka ji kai, na ga wata ta bala'i, yarinya na ta bala'i ce, kai wannan yarinya ai sai na aure ta, ta bala'i ce, ta bala'i ce, wai zai aura. Ka duba gani, to kaga dama shi ma khabis ne, sai kuma ya ga me al-khabisa, dan da ka shikenan haɗuwar za ta tafi. Amma shi mutumin ke ce kai, na ga wata yarinya wallahi kaman ma wata yarinya saliha, ta wata yarinya mai natsuwa. Za ga mutum yana abin nan kan wannan, amma shi wancan zai dinga cewa kai, ta bala'i ce.
Wallahi in ka gani take tafiya ma tana motsa jiki, abin gwanin ban sha'awa. Shi abun shi ba kenan, tunda mutumin banza ne. Amma shi mutumin kirki wannan ba shine abin da yake abin da mutum ina bi ikhtiyari zawja as-saliha. Ta gurin wannan idan za a auratar a samu kufu, a samu wanda ya dace. Iyaye maza idan za su aure da yarinya a samu wanda ya dace. Domin wasu iyayen kamar sun kosa su rabu da 'ya'yansu haka suke. Da wani ya zo kawai haka ba za a yi bincike ba, yana shaye-shaye, a to dan yana shaye-shaye ai kila in ya aure zai daina. Wa ya ce maka? A zo a ce maka ga matsalar mutum haka nan, kai ai ka kama ka tarbiyya ka je ka ɗauka ka bashi. Ana tsaya a bincika, akwai dacewa a wurin abin da ya shafi aure. Dan da ka iya bincika wannan da ya zo yana nema haka nan ya dace a haɗa su aure da wannan ko bai dace ba. Mutum kawai ya kosa ya rabu da ishi ba, idan ya tura ta cikin bala'i haka nan, kaga shi ma yanzu hankalin shi ya zo yana tashi, hankalin ta yana tashi. Da ya zo gida ya zo ta da ita yaya, ya daddake ta, ya turo ta, ya zagi ubanta, ya gama zazzage iyayen. Kaga wannan akwai mishkila. Haka nan shi ma namijin a samu shine dacewa a gurin auratayya. A gurguje saboda lokaci ya ja, mun samu wajen minti 46 yanzu. Wannan ko da a gurguje za mu kawo wannan wanda yake daga cikin kurakurai da maza ke yi, ko da lissafowa za mu yi a wurin auratayya. Na farko, akwai daga cikin mazaje wanda idan suka yi aure za ga suna da ƙarancin shine ma'ana kiyaye haƙoƙi na iyaye. Shine za ga at-taqsir fi birri al-walidaini ba'da az-zawaj. Da ya aure shi kenan ya gaba ruwan shi da iyayen shi. Akwai wanda za ga saka wala Aliyu ka ɗago kai haka ne ko? Wani ya aure shi kenan daga tare kawai matan shi kawai ba ruwan shi da iyayen shi. Akwai wanda ma ko rashin kunya matar ta ma iyayen, to shi zai zo wa zai goyi baya? Matan shi. Ba zai goyi bayan iyayen ba. Akwai wanda ko dukan iyayen shi aka yi. Shi za ga matan wani lokacin ga ta zagin iyaye in aka samu marasa tarbiyya. Sai ai baƙin jini, me ake cewa hawan jini ko da komi. Akwai suna da dama da ake ma iyaye. Eh, har da corona, corona ita iya ita uwar haka za ga da irin wannan. Duk ana samun matsaloli gurin abin da, amma mutum ya saba iyayen shi wai ana kiran iyayenka da irin wannan su. Ayo ulsa kenan ko ta suna daban-daban. Eh, ka duba wacce ta haifi mijinki, to aka ƙarya ne kice kina son mijin ba ki son wishi, ƙarya ne kice kina son mijin ba ki son iyayen shi. Wannan yana daga cikin abin da ake wani lokaci dan da ya kamata kan iyayenka na to ka nuna iyayenka iyayenka ne. Na ga wani clip wani lokaci, ina ganin dai ai kan irin wannan abubuwan ne. Wata uwa, mijin yana da mota, shi dan nata ya dan fita haka nan akan abun nan, uwar tana zaune me a gaban motar ne dama, matan tana baya. Sai bayan an tafi haka nan, shi mijin ya dan fita dan kenan, sai ita wannan matan ta fito ta ce ma wannan tsohuwar tashi ta koma baya. A ga ita za ta zauna kusa da ni, ta koma baya. Ga duwa gani, kaga inda baya aka bata wani ba wani abun nan ba ne, matsala ba ne, amma tana zaune a gurin sai ta dan ya dan fita, za ki zo ki ce ta koma baya, ke kira ki zauna gurin, ita mai da ita. Da dan ya shigo mota, yana shigowa sai zo, ya aka haka? Da gibi ya binta kai ga ta shi ki koma baya, ya mata magana. Dan da haka wannan ta fi daraja, ta fi babu wani, ta fi kima a gona ita ta haifa. Inda haka dole ki mutunta ta, in kina so na dole ki bi ki so ta. Allah ya mana dacewa. Balantana ka ga har duka, har duka. An ba mu labarin wanda taɓa zana uwar mijinta, ta zani uwar mijin, ta dake ta. Wanda ta zane ta abun nan, uban yana uban sai ya sayi fuska Da sabuwar biro, ya tsaya yana jiran ɗan ya dawo daga kasuwa. Shi uban ɗan na dawowa haka nan zai shiga gida, da gida ɗaya ake ba shi, ce rubuta mata saki, rubuta saki kawai. Ɗan bai san mene ya ce rubuta, ya rubuta. Ba uban tukun ya shiga ya ji abin da ya faru. Kaga irin wannan ma ɗaya ka rubuta ba ka ƙara ba, ya ƙara ingila ta ki zane uwata. Akwai wanda aka zana uwar shi, shi yana kasuwa ya aka ce matan ka ba wannan amaryar ta zazzane mamanka da bulala. Shi ma da ya tashi tun daga kasuwa ya sayo bulala, ba wai gidan ba, sai ita sai gidan uwarta, gidan iyayenta shi ma ya tafi. Da ranar tsaka ya sayo bulala, shi ma ya gidan iyayen kawai. Yana zuwa ya sallama, wani ne kaza kaza, uwar tana fitowa, shi ma ya zazzane ta, ya zana uwar. Uwar ta abin nan ta sha da ƙyar. Zai to yaya haka? Baban ya dawo, shi wannan sarkin shi kenan. Sai take gaya mashi ita matan, ga abin da wannan yaron ya zo, ashe irin yaron da muka ba aure kenan, kaza kaza kaza. Sai baban ya shi ma ya me ya shiga ya ji haushe, tashi ya tafi gidan. Yana abin nan kaza kaza, yaro bai da mutunci. Ya tafi zuwa je ya me ya faru. Yana zuwa gidan sai ya ji a ashe yasu ce ta zane ne, ta zane maman shi ba, sai zai zane mamanta. Wanwan kenan. Duk da ba wannan cewa aje haka ba, a fahimci abin. Wannan abu ne ya faru, shi wannan shi ma dan gari ne, shi ma dan duniya ne. Tunda ita ya dan duniya ce, shi ma dan duniya ne. Da ya zane, sai baban da ya ji haka sai kasa yin komi, ya dawo ya tafi da fushi. Ita maman tana jiran ya aka yi, ta ji abin da ya ce kai, ya ce Allah ya taimake ni ba uban ta zane ba. Sai Allah ya taimake ni, Allah ya so ni da ba baban ta zane ba. Abin da yake nufi, kaga da baban aka zane da shi ba. Eh, da shi tunda an zana uwa ya zana uwarta, inda baban shi ta zane ba, kaga shi uban shi zai ji a jiki. Allah ya mana dacewa. Wannan na daga ciki haka na a gurguje tafsir da ake samu ta gurin wannan. Sa'annan daga ciki shine ma'ana illatu tawfiq, illatul hirsi ala tawfiq bayna zawjati wal walidai. Sai ga bai samar da shine ma'ana fahimtar juna ba, shine tsakanin matan shi da kuma iyayen. Haka kuma musu haka da iyayenka ne, ki girmama su, ni ma in girmama naki. Yanda haka abin nan kuma girmama su, to wannan kaga babu yanda za a samu tawfiki, zaman ma ba zai yi ba. Wanda haka mutum ya ƙoƙarin gurin abin nan din ta gurin irin wannan akwai abubuwa da dama. Wani lokaci a dinga kyauta, wani lokaci ko da bata da shi kai ka bata, sai ta dan ba da. Ka san iyaye suna son kyauta. In kaga yarinya da kyauta ga abin nan, kuma duk yarinyar da ke da wayo tana kama iyaye. Ai ko waɗanda suka tashi wanda suka san kansu ya cikin mata, sai su kama iyayen, dinga kyautata ma iyayen, tana abin nan, sai ta dinga gallaza ma mijin. Da miji ya tashi zai mata wani abu, ya ma wallahi zan tsine maka. Ya zama gaskiya. Shi miji ya san abin da yake, yana jin ba daɗi abin nan. Da ya fara zai da wata ke cewa wannan matan fa ruwa zan iya ta gaskiya, ka yar arziki za ka rabu da ita, wallahi in ka sake ta yana tsine ma. Wannan yar kirki wanda take kaza take kaza. To akwai wanda za ga su san irin wannan, duk wanda ke da waya ta ƙoƙari ta kame yan uwan mijin da sauransu, haka ne ga an zauna lafiya. Amma a ce kina faɗa da su, to za ga za a samu matsala. To wannan na daga ciki haka nan a gurguje. Sa'annan daga cikin kurakurai da za ga ɓangaren maza suke yi a gurin wannan abin da ya shafi zamantakewa ɗin shine ashakku fi zawjati wa su'u dhanni biha. Shakka a cikin sha'anin matan, mutum ya dinga muna mata zato. Akwai wanda za ga matan shi, to kuma irin wannan na samo asali ne saboda me? Saboda kila mutum shi ma mutumin banza ne. Akwai muna zato idan mace tana yawace yawace, tana wani shirme da sauransu, kaga mutum zai iya abin da wannan zanni a muhallin shi. Amma haka nan kawai akwai wanda ya ba da waya, waya ma ya saya ba wani mai shago, ya ce a dinga ɗaukar mishi da matan ta fita, a mishi bidiyo a tura mishi, shi bai garin, kaga bai yadda ita kenan.
Da fito haka tana fitowa, in ya ganta, shi mai shagon, shi aikin da aka bashi kenan, an sai mishi waya, ya dinga ɗaukar hoto sai ya tura, ya dinga ɗaukar bidiyo, ya ɗauka haka da ya tura mai. Kaga su uzan tun da zaune a bari masa zai koma, shi bai yarda da matan ba kwata kwata. Ba a ce ka bar matan ka saka ka ba, kai kishi, amma ko kada ya zama menene su uzan. Da ta haka ta je wani guri, ba mamaki ma gidan tsohon saurayin ta tafi, ba mamaki ma gidan ka za ta tafi, ba mamaki ma ɗaukar ta aka je aka kwana da ita. To wannan duk muna da zato ne, wannan bai kamata ba. Yana daga cikin kuskure da ake a wata ɓangaren ne, ɓangaren mazaji. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dacewa. Sa'annan na uku kenan da muka karanta a nan. Na huɗu daga cikin abun nan shine akwai ƙarancin kishi. Kaga wani bai kishin matan shi, abokan shi zo su zauna su tafi da matan shi. Kana aboki na, me haɗa ka da matan da ka zo ka zama kana biyar an gaisa wani lokaci an haɗu, to wannan da ba. Amma me ka zo gida na ban nan, ka zo ka zauna a falo, a kunna maka TV, a maka shayi, kai awa da ka zama kana da kishi na iyalinka. Ko irin rakiyar nan aka tashi kai aure, mun aka roƙo ka bakin ƙofa ka karɓa kayan, ka ce me? Hadha firaqu baini wa bainakum, taqabbala Allahu minkum, kuma Allah ya karɓa, kun yi ƙoƙari. Amma ba a shiga cikin ɗaki haka da aje a zauna haka da ana tafiya da matanka ba, wannan kuskure ne. Da ba wani magana a cewa wani ya zo yana wai bin ka yana wani abin nan daga wani eh cosmate. Kaga mutum wani ya zo gidan wai cosmate ne. Wani ina gani ba jima wani tambaya nan ai, ina gani Malam Yahaya ne ma ya tambaya lokacin da rana ne kan wani wanda wani issue da aka samu ana kan shi, za a kira ta wai dan uwanta ne, kuma ina abun nan din babu. Ya za a yi miji ba zai kishi matan shi? In kira wayan wani a cikin abun nan din, ka samu matsala. Shi za ko abin da ya shafi malami, kana malami, irin mata za ga wani lokaci su kira su maka tambaya, sai ka dinga lura ta katsantsan sosai, dan namiji dama ya kamata ya zama yana da gira. Amma ta kira ka ce kaza. Na faɗi wata rana wata ta yi mun magana ta WhatsApp. Don lokaci za ga mutum yana kan WhatsApp, kaga amsa tambayoyi ko wani abu, sai ke cewa ce wannan malam tambaya ne nake da shi, zan iya yin tambayan yanzu? Irin wajen 11 fa na dare. A cewa za ta iya kiran waya ta kira wannan lambar. Na ce mata a'a, kiran lambar ai akwai matsala, wata ta kira ka irin wannan lokacin kuma za ka shiga cikin, za ka samu matsala. Akwai wani malami a Zariya da wata ta taɓa kiran shi da daddare, ta yi tambaya. Mijin ya zo ya ɗau wayan taka da sai ya ga lambar, kuma shi yana da lambar wayan malamin. Da ya sa a wayan sai ya ga a sunan shakwa ne ya fito nan gurin fa ya fara abin nan, ya za a shakwa ne kuma ƙarfe kaza, ya duba lokacin tunda kai mutum ya zama alhazar. To wannan ta fara tambaya, ta fara ce mata ta yi tambayan a gurin, sai daga ta fara tambaya kan issue ne, ta buge wani ne a mota, za ta kai yara makaranta, take cewa gurin toll gate ta buge wata mata, ba ta gani matan ta rasu. Gashi kuma irin issue da take da shi tana neman ta. To dan tambayan ta da tunda rubutu ne za a dinga yi wannan, na ga tambayan yana da abin ya ce mata in Allah ya kai mu gobe irin ƙarfe 9 na safe ko irin guraren 10 nake kira ki, daga 9 zuwa irin 10 nan. Sai to shikenan, wanda Allah ya kai mu ta kira. Kaga wannan gwanda irin wannan lokaci, amma ba ne ba, ba cikin dare ba. Allah ya mana dacewa. Wanda haka miji ya kamata ya zama yana da gira. Mata suka ga maza na da gira, ba wai ba a yarda da ke ba ne. Duk mijin da bai kishin matan shi alade ne, alade ne bai kishi. Amma ya kamata mutum ya zama yana da kishin iyalin shi. Matan ka da fito tana rawa a cikin mutane. Akwai wani ana gaya matan shi an za ta yi rawa ma ana abin nan daga kan hanya take fara rawa. Kamar yanzu idan ana kiɗa irin misali a Abuja Road, to ya ta ila daga nan za ta fara rawa, irin tana bin kiɗan har ta fara tana zuwa ana ihu ana ga manya sun yi su, kuma ya ga gayu su kuma sun zauna suna ta kallo. Ga gayu Haka har da suna akwai irin wannan. To kuma ko gaban mijin za ta yi wannan, aka ce labari aka ban taɓa gani ma ba, amma aka ce ko gaban mijin bai iya mata magana. Wannan wani irin miji ne? Lusari. Eh, bari ya ji ka Malam Muktar. To wani irin miji ne wannan dan Allah? Dan da ka ban matan ka miji yana kishin matan shi, miji na kishin matan shi. Allah ya mana dacewa. Akwai wani da na gani wata ran, wallahi abin sai burge ni da aka gaya mu. Maman shi ne ba ta da lafiya, mahaifiyar shi, shi wannan yaron. Sai suka zo irin an zo neman magani abin da ko mashin aka hau, an san yadda ake fama da matsalan abin nan yanzu abin hawa. To shi da maman ba ta da, amma da ya tashi shi yaron a mashin din da aka hau, saboda ya kula da mahaifiyar shi din, sai ya fara zama, ba mahaifiyar ta zama a tsakiya ba, yaron sai ya shige ya fara zama mahaifiyar nashi ne tana daga bayan shi, sai zama to ya riƙe ya kula da ita saboda ba ta da lafiya. Yanzu kwanciyar za ta yi hakan ta kwanta ne a bayan shi. Kaga wannan kishi ne irin wannan, kaga zai kishin matan shi, yana kishin mahaifiyar shi ma, ba ta hau bayan wani katon dan a taɓa ta kwanta ba ka ce lalura ne. Wanda yana kula da irin wannan abu. Matan ka za ta tafiya a je a zauna a keke napep, a haɗa jiki da mazaje, kai kuma kana kallo, kila ma kai zaka ce mata ta zauna nan gurin, kai ma ne lalura ne. Wannan ba kishi. Dan da haka wannan na cikin kurakurai haka nan da maza ke yi. Ya kamata mutum ya zama yana da kishin matan shi, ghaira, al-ghairatu, illatul ghairatu ala zawja. Sa'annan wannan na huɗu kenan ko? Bari mu ɗau na biyar mu tsaya a kai. A irin kishin nan za ga sabon manzon Allah suna da kishi sosai. A wata rana akwai Sa'ad yake cewa, ya ce wallahi da zan ga wani mutum da matana, yake cewa ce da na dake shi da kaifin takobi. Sai sahabbai ke mamaki, yana nufin zai dake shi da kaga sai ya haɗa kashi kenan. Sai sahabbai suke mamakin wannan. Sai manzo Allah ya ce musu ata'ajabina ata'ajabuna min ghairati Sa'ad, ata'ajabuna min ghairati Sa'ad, yanzu kuna mamaki haka nan, kuna mamaki irin kishi da na Sa'ad. Sai manzo Allah ya ce to wallahi na fi shi kishi. Kuna mamaki yanzu kishin Sa'ad, ata'ajabuna min ghairati Sa'ad. Sai ya ce to wallahi na fi shi kishi, sai kuma Allah ya fi ni kishi. Dan da haka ana so mutum ya zama kishin matan shi, dan da in mutum bai kishin matan shi to akwai matsala. Allah ya mana dacewa. Daga cikin kurakurai da ake shine cin dukiyar mace ba tare da abin nan ba. Wani shi ya sa mace dukiyar ta zai cinye. Ai akwai masu auren mata don me? Ta ci dukiyarta. Wannan gani bari ma za mu ƙara wani abu, ba za mu kawo wani mata ba, kawai mu tsaya akan na maza saboda lokaci ya riga ya ja. Akwai masu cin dukiyar mata ko babu? Eh, wani yanzu zai aure mace, yar mai kuɗi yake nema, shi yasa wasu ma ke jingita aure. Sai ga mutum ɗan talaka fitik, amma sai ya ƙi dangi, ƙin dangi, sai ya je shi sai yake auren yar honorable, yar wani attajiri. Ka gan shi yana ta ba kan shi wahala, abinda ba zai iya rikawa ba. Sa'an nan haka matan, za ka samu matan da za ga 'ya'yan talakawa fitik, amma ya ga mutum wai an ƙi dangi, an ji ana neman me? Ai ni wallahi ni ba kalan hayi ba ce, kuma gidan ubanki na hayi. Ni nan da kuke gani wallahi ni ba kalan hayi ba ne, ni kalan unguwar Rimi ne, GRA ko kuma Malali GRA, ni kalan can. To me yasa babanki bai san gida a can ba? Kina hayi ki take ba kalan hayi ba ne, ina magana kala ki hayi ce ma. Amma ga wai samari ita yanzu ba kalan nan ba ne, kalan can ne. Ina karanta abun nan, wani yake cewa wani rubutu a Facebook, wani ya rubuta yake cewa wai wata ne yake so da ya je na son ta ce ita ba class ɗin shi bace, ba ajin shi ba ne. Sai dai ne ba aure Bayan aure haka na wata rai gashi sun shigo gidan shi suna allurar polio. Suka haɗa ido. Shi yana zaune da matar shi sun shigo allurar, kuma ita ba ajin shi bace. Shi yanzu ya je aure shi, ita tana nan tana ta shirme. Ya ga shigo suna allurar polio. Nan da aka ɗaukar irin wannan burin abu ne wanda yake mummuna. Akwai yaran da suke da irin wannan burin hatta a unguwar nan. Akwai yaran da ke da irin wannan burin hatta a unguwar nan. Ko sani ana sanin da abubuwan da suke. Akwai wanda suke bi masu tallata yayansu. Sai a tafi da yarinya wai guri kan tafi. Ita wannan yarinya saboda ta haɗu. Ta haɗu na me? Sai je haka nan za ga akwai mazan da za ga haka suke, akwai matan da haka suke. Shine ma'ana kaga fatan sa haka a ci dukiya. Irin wa'annan ma idan ka aure su, shi yasa masu kuɗin ba su cika auren talakawa ba ma yanzu. In ka tsaya kana wahalar da kanka ne, ko ki tsaya ki ce sai abin nan, saboda wani ƙoƙari zai ya kashe. Ita za ta ƙoƙari, zan an fi samun wannan daga mata. Ta kashe shi ta samu me? A zo a raba gado. Dama abin da take nema kenan kuɗi. Wanda aka cin dukiyar mata, ga mutum yana neman mace, ce yana neman mace wanda take kaza, yana neman mace da ba zai cefa ne ba, yana neman mace da ba zai kaza ba, sura iri kaza. Kai wani irin namiji ne? Ai ko mace tana da gida, gidanta ne, saboda ka samu izza na kai namiji ne. Gidanta ne, masha Allah tana da gida, abin nan, sai ka aure ta. Yanzu ya mai abin nan, nawa zan dinga biyan kuɗin haya? Sai ki mun sauƙi, haƙƙina ne in baki ne. Wani so ko minan da haka nawa zan dinga biya a samu a shekara, ko da a ce ana biyan 100,000 da wani abu, ta ce baka dinga biyan 60,000, ta maka sauƙi, sai ka ba da 60,000, za ka fi samun izza. In wani shigo gidan za ka yi cewa me ya na ga wani, amma yanzu in ba wannan ya nan ya na ga wani a gidan, ha to ya za a ba zai shigo ba gida na ba ne. In ka matsa ka matsa matsa, to shikenan ba ma na yi, fita ka bar min gidana, kai za a kora. Amma kana biyan kuɗin haya, ta isa ta ce abin kuɗin haya na bai kare ba. Ke zama inda haka akwai abin da haka da aka yi, amma wani neman wai shi hutu ke nema galibi a irin wannan kuma ake lalacewa. Allah ya mana dacewa. Za ga mutum ya ce yana neman mace mai gida, wani ta mallaki gidan kanta, saboda neman banza kawai. Allah ya taimake mu. Ina gani a mu tsaya nan gurin, abubuwan da yawa abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya fi mana kurakuran mu. Dama na so mu karatu dai a munasaba na auren nan wanda yake kuma mun saba yin haka. Wani lokaci aka samu aure mai karatu akan irin wannan. Na gani baya bayan nan wanda muka yi, duk akwai wanda muka yi baya bayan nan, wanda ba shine farko ba ko? Eh, shi ma malam Tahir insha Allah ba da jima ba za a yi mashi nashi. Alhaji Tahir. Eh, yana nan haka nan zai je ƙara yi. Allah ya wada da kyau, Allah ya taimake mu. Inda muka yi kuskure Allah ya fi mana kurakuran mu. Wannan aure da aka yi, Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a ciki. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba da yalwan arziki da dukkan auratai mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba mu zuriya gaba ɗaya, zuriya tayyiba. Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a cikin al'amuran mu gabaki ɗaya. Wanda suke neman haka ba samu ba, Allah subhanahu wataala ya ba su. Wanda suka samu kuma Allah subhanahu wataala muna roƙo ya taya su ruƙawa. A masu neman ƙari Allah ya ba su, ya musu ƙari na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Malam Usman, ana addu'a amin ake cewa, da kai girgiza kai. Wacce Allah ya ƙara alkhairi ka girgiza kai. Amin zaka ci. Kuma ka faɗi da ƙarfi a jika. Kyamara ta hasko ka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.